Ai shi wannan ilimi na ramliya, duk ɗan adam da ka sani nari ne shi, kuma hawa'i ne shi, kuma ma'i ne shi, kuma turabi ne shi, kuma sunansa yana ba da ɗabi'a ɗaya. Kuma duk ɗan adam yana da password na rayuwarsa. Shi wannan lissafin tauraron ilimi ne mai cikakken tarihi. Kawai abin da ya sa mutane suke ganin cewar akwai matsala a jikinsa shine suna ganin ana faɗar gaibu, kamar irin ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya. Kuma idan ka duba Shi'a ma sun yarda da wannan lissafi, amma idan ka duba masu kiransu sunna, za ka tarar ba su yarda da shi ba. Na yi hasashe tun a 2022, na ce Bola Ahmad Tinubu zai zama shugaban ƙasar Najeriya, kuma Allah ya tabbatar da shi. Na dawo na ce Abba Kabir Yusuf zai zama gwamnan Kano, amma zai fama da matsaloli, shine na kai shi shari'a. Na ce zai je kotu ta farko, za kuma a ƙwace zaɓen. A rikodin ina na ce zai je kotu ta biyu tun a 2022, zai faɗi a kotu ta biyu ma.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nazif Umar Muhammad bracket Baban Fasihul Lisani, daga nan jihar Kano, Najeriya. Sannan abin da zan magana da shi, ko inda zan ce dai aka fi sanin mu, shine lissafin taurari. Kuma lissafin taurarin nan su ne na ramli, kuma a ramlin nan musamman a Izana Zala.
To sai a ce menene ilimin lissafin taurari da ramli, kuma ya yake?
To shi abin da lissafin ilimin taurari yake da ramli, ilimi ne wanda ake iya gane wani abu da zai faru, da kuma abin da ya faru a baya, da kuma abin da ake ciki a yanzu.
Amma haka zai yi dan adam ya gane abin da zai faru gobe? Wannan ba iko ne na Allah ba?
Eh, iko ne na Allah. Ai shi ma sunansa hasashi, saboda akwai abubuwa da yawa kamar masu ilimin astrology, su ma haka suke hasashe. Kuma ai in ka duba a yanzu, zaka ga mutane sun yarda lissafin falaki, a ce gobe rana ta fito ƙarfe kaza, kuma ta fito. A ce gobe za a yi hazo, wannan watan ga zaka watan kaza rana za ta shiga cikin wata, za su haɗu, ko wata zai zazzaɓi. Ai duk mutane sun yarda. Ka kenan ba sabon abu ba ne wannan.
To da wannan na ramli da falaki ɗaya ne ko da bambanci?
Eh, ai ramliya falakiya, shi ma ramlin falaki ne, domin taurarinsa 12 ne a falaki, kuma burjai ma 12 ne. Duk da ana shigar da biyar cikin bakwai, ramli kuma ana shigar da huɗu cikin 12 a lissafin falaki.
To da abu ɗaya ne koya?
Eh, bambancin su kaɗan ne.
Wannan ilimin ina ya samu asali?
Wannan ilimi Annabi Idris ma ya yi. Da haka yana da cikakken asali da tarihi. Ba kawai ilimi ne da ake yi da ka ba. Kawai dai mutane yanzu sun fi gamsuwa ne da cewar idan suka ga mutanen su ne musulmai suke yin abu, su dinga fama da challenging ɗinsu. Amma mutum ba zai tambaye ka me da me da me ake haɗa maganin tari ba. In ya sha kuma ya iya samun kasala ko ya bacci, amma ba wanda ya damu da ya je ya tuntuɓa abin nan me da me ake haɗa shi har yake sa bacci, yake sa kamar alamun maye. Amma kaga magani sun yadda da shi, ba su damu da me ake yin Panadol ba. Amma yau da musulmi ne zai yi, sai ka fuskanci wani ɓangare sun fito suna challenging ɗin abu, challenges.
Kuna fuskantar ƙalubale kai?
Muna fuskantar ƙalubale gurin mutane.
Kamar waɗannan mutane?
Kamar mutanen da ba su gamsu ba. Ka san ai ko sallah za ka yi a wajen wani baka iya ba. Idan ka ce za ka yi abu sai kowa ya yarda, to ba ma za ka yi shi ba. Ko da a addinin yanzu idan ka ɗauka wanne ɗariƙa ce kowace ƙungiya za ka shiga, wasu ba sa zagin ka, ba sa kafirta ka, babu. In aka tambaye ka, babu. Wannan ilimi akwai mazhabobin da suka yarda da su.
Kamar wani da wani?
A kamar irin ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya. Kuma idan ka duba Shi'a ma sun yarda da wannan lissafi. Amma idan ka duba masu kiransu sunna, za ka tarar ba su yarda da shi ba.
Ko sun faɗi dalilin da ya sa ba su yarda da shi ba?
Eh, suna da irin nasu dalilan. Su ma wancan suna da irin nasu dalilan. Kowa ai yana da dalilinsa da yake kafa hujja da shi.
Sun taɓa kafa maka hujja da dalilin da ya sa suka
Ai malam, ko da a sallar Juma'a za ka tara akwai wanda ma ya ce kwanan nan ƙarfe 9 a iya yi. Shi ma ya kafa hujjarsa, wa zai hana shi? Tunda Najeriya ta yadda in kendir za ka bauta a zauna lafiya, ka je ka bauta masa.
Kamar ka ce Annabi Idris yana da wannan ilimi, sai a ce ta yaya kuma menene ya yanayin nasa yake?
Shi ma wannan lissafin taurarin ne. Shi wannan lissafin taurarin ilimi ne mai cikakken tarihi. Kawai abin da ya sa mutane suke ganin cewar akwai matsala a jikinsa shine suna ganin ana faɗar gaibu. To ita kuma gaibu da ake faɗa, Idan aka ce maka hasashe, ai ba ce maka aka yi tabbas ba. Ka yi hasashe 10, takwas ya faru, biyu kuma Allah ya jarabce ka a ciki. Na Allah shi kaɗai ne baya gocewa.
Idan kuna hasashe, da wani ɓangare da ɓangare na rayuwa kuke hasashe a cikin wannan ilimi?
To ai shi wannan ilimi na ramliya, duk ɗan adam da ka sani nari ne shi, kuma hawa'i ne shi, kuma ma'i ne shi, kuma turabi ne shi, kuma sunansa yana ba da ɗabi'a ɗaya. Kuma duk ɗan adam yana da password na rayuwarsa guda 12, wasu ƙofofi da suke ɗauke da kowane irin tauraro. Don haka ta nan kawai a jikin ɗan adam za ka iya ce masa daga kansa zuwa wuyansa nari ne, daga nan zuwa nan ƙirjinsa ma'i ne.